Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To ai a baya ma da ka tafi kai kaɗai ka tafi, yanzu ma kai kaɗai ka dawo. Kuma ita siyasa ba a yin ta da kwan gaba kwan baya.
Ba za mu zuba ido ba, ba kwa taimakon waɗanda suke taimakon jam'iyyar APC.
Wai amma Ali Baba, kai za ka kalle mu mu 'yan Kwankwasiya ka dinga faɗa mana maganganu? To wallahi la'azim ga mu nan ga kanan.
Musa Ilyas da Brau, duk wannan abubuwan da kake faɗa al'umma, baka ci mazaɓarka ba, baka ci local government ɗinka ba, a mazaɓa 12 ba mazaɓar da ka ci akwati guda biyar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ministan jiragen sama Festus Keyamo ya dakatar da jinginar da filayen sauka da tashin jirage da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ta yi. Cikin wata ziyarar rangadi da ministan ya kai filin jirgi na Murtala Muhammad da ke Legas, ya ce gwamnatin tarayya bata aminta da waccar dakatarwa ba, a don haka ta dakatar da yarjejeniyar. Keyamo, wanda ya kuma ce wannan dakatarwa ta fara aiki daga yanzu har zuwa lokacin da gwamnati ta ga yiwuwar ci gaba ko ma dai dakatarwar baki ɗaya. Idan za a tuna dai, gabanin karewar wa'adin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ta jinginar da filayen sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano da na Murtala Muhammad da ke Legas, sai kuma na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja. Batu ne dai da ya sha ƙalubale tun a wancan lokaci, wanda har sai da ta kai wakilin kudancin Kano a zauren majalisar dattawa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi suka kan wannan batu, wanda nan take majalisar ta kafa kwamitin bincike. To amma ko ta wace fuska dakatar da wannan yarjejeniya za ta shafi ci gaban Najeriya? Ga Kwamarat Bello Basi Fage.
Abubuwa ne suka faru iri-iri, kala-kala na rashin kishin ƙasa a zamanin shi shugaba Muhammadu Buhari, saboda babu wani dalili da hankali zai yarda da shi da za a ce shugabannin baya masu kishin ƙasar nan waɗanda suka zo suka ɓata lokacinsu da iliminsu, suka kashe maƙudan kuɗaɗen ƙasar nan wajen samarwa ƙasar nan da abubuwan ci gaba wanda ƙasar za ta ci gaba kuma ta dogara da kanta, kamar filin sauka da tashin jiragen sama, sannan kai daga zuwanka a 'yan waɗansu shekaru ba tare da ka tsaya ka inganta abin da suka yi ba, kuma baka iya samar da sabo ba, a ƙarshen gwamnatin ka kawai ka zo ka ce ka cefanar da su, ka karɓi kuɗaɗe ka kama gabanka. Babu ci gaba a cikin wannan tsarin daidai da musƙala zarratan. Kuma ina ganin ko shi shugaba Muhammadu Buhari, na tabbata ba ya yi waɗannan abubuwa ba ne don ci gaban ƙasa. Wato abin da ya kamata ita sabuwar gwamnati ta yi shine ta tsaya ta yi tartibin bincike a ƙarƙashin wannan tsarin, inda akwai wani burbushi da yake nuna kamar akwai cin hanci da rashawa ko kuma son zuciya a cikin wannan tsarin, kamata ya a binciki mutanen nan, inda akwai laifi a gurfanar da su gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Saboda ƙasar nan akwai abubuwa da dama wanda ƙasar ta dogara da su, daga ƙarshe mutanen nan sun cefanar da su. Kuma na yi imani babu wata gwamnati wacce take kishin ƙasar nan wacce za ta bar ƙasar nan akan wannan mummunan tafarkin da suka ɗora ƙasar nan akan ta. Kuma wannan abu ba ƙaramin ci gaba zai kawo wa ƙasar nan ba da kuma al'ummar ƙasar, saboda a yanzu ko ba komai ɗan Najeriya zai alfaharin kayansa zai iya dawowa wajensa. Sannan irin kuɗi da ake sawa a airport wanda babu gairi babu dalili domin baya hannun ƙasar, yanzu 'yan Najeriya za su samu sauƙi sakamakon abin zai iya dawowa wajensu. Sannan na tabbata idan aka tsaya aka ɗau tartibin mataki akan irin wannan abun, babu wata gwamnati da za ta ƙara zuwa ta wa ƙasar nan da al'ummar ƙasar nan irin wannan tuƙin gangancin. Saboda haka ita gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi wannan abun da gaske, domin in ba ta yi da gaske ba, 'yan Najeriya za su nuna mata yatsa kuma za su rinka kallonta a mazaunin kamar wani abu take yunƙurin yi mai kama da eye service, ko kuma a ce ita kanta ba wai kishin ƙasar nan take ba da kuma al'ummar ƙasar gabaki ɗaya.
Comrade Bello Basi Fage kenan, mai nazari kan abin da kaje ya zo a Najeriya. Kuma wannan na faruwa ne a gabar da guda cikin ministocin gwamnatin ke ci gaba da fuskantar matsin lamba dangane da zargin yi wa jam'iyyarsa zagon ƙasa tare da kaucewa dukkanin ƙa'idojin da jam'iyyar ta shimfiɗa. Yayin ganawarsa da gidan talabijin na Channels, ministan birnin tarayya Abuja, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ya ce ya kamata al'umma su fahimci cewa ba wai yana yakar jam'iyyar PDP ba ne, Illa dai amsa ta yi da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wajen naɗin da ya yi masa a majalisar zartarwa ta ƙasa. Ko da dai cikin martanin da Wiken ya yi wa masu ƙalubalantar tasa, ya ce har kwanan gobe shi ɗan jam'iyyar PDP ne kuma ba shi da wani tunanin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. A don haka Wiken ke ƙara bugar ƙirji tare da ƙarajin cewa babu wanda ya isa ya kore shi daga cikin jam'iyyar PDP, domin kuwa ya cika dukkanin sharuɗa na zama halastaccen ɗan jam'iyya. Dama dai ana ganin hakan ka iya faruwa, musamman da ake kallon tsohon gwamnan na Rivers shine jagoran 'yan awaren PDP biyar da suka yaƙi tsarin tafiyar ɗan takararsu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda wasu ke cewa hakan ya taka rawa matuƙa wajen baiwa Atikun matsala a zaɓen da ya gabata. Sauyin sheƙa a siyasa dai ba zai taɓa zamowa sabo ba, musamman idan aka yi la'akari da yadda iskar siyasar ke kaɗawa a halin yanzu. Ƙaramin misali dai, a nan jihar Kano an hango yadda tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PRP, Honorable Salihu Tanko Yakasai, ya bayyana ficewa tare da kome tsohuwar jam'iyyarsa ta APC. Kuma wannan kome ya haifar da kace na ce tsakanin mabiya, musamman da Abdullahi Mai Kana Zara ke faɗin ba sa maraba da zuwan Salihu sakamakon wasu dalilai da ya zayyana.
To ya a baya ma da ka tafi kai kaɗai ka tafi, yanzu ma kai kaɗai ka dawo. Kuma ita siyasa ba a yin ta da kongo bakon baya. A baya kuma da kai aka yi gwamnati da kai, babu wanda ka taimaka duk da dama da ka samu. Mu 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa kuma al'umma suna kallon ka, kar muke kallon ka, babu wanda ka taimaka, ba ɗan talaka da ka sayo kayan firamare, babu inda za a nuna wani abu wanda kai sanadiya wanda gwamnati ta kare ta gwamnati Abdullahi Umar Ganduje wanda ya ƙaramar hukumar Nasara. Saboda haka a siyasa shi sa muke faɗa, da haka da ka fito takara ma ƙuri'arka ta zama 100 da wani abu, ya zama mutum ne kai wanda ka amfana baka amfanar da kowa ba.
Amma misali, ji nake ko ribar kowace jam'iyya shine yawan jama'a. Ya dawo ciki kuma watakila ya dawo da magoya baya.
Ai Ja'en wannan da shi kadai idawo, na gaya maka.
A ce shi kadai ya dawo, dan takarar gwamna guda anya zai shigo jam'iyya?
Ai ƙuri'arsa 100 da wani abu. Kai da kanka na so bari in gaya maka. Yanzu ka tafi a mazaɓa, ni mazaɓan mu ɗaya da shi inda ya fito. A daga nan na fito. Akwai masallatai kusa da shi, akwai na juma'a, na akwai na kamsa salawat. Ka je wanne ya taɓa sayan buta ko tabarma? Siyasa.
Amma wannan ba a ce kawai wani aiki ne da watakila ba sai ya zo ya bayyana duniya
Ai idan dai kai sai an ji Ja'en a wannan gaba da muke kai. Saboda haka ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Wannan dawowa da kai in sun karɓe ka a sama, to a dawo da bako ya sha kwai, mu ba za mu yadda ba a matsayin.
Anya yan jam'iyyar APC kuna so ku ce kenan ba ku yi na'am ko maraba da dawowar ta?
Ba ma maraba da shi, domin zaman sa zaman auzunawa da tashin duk ɗaya ne a gurin mu.
Amma me yasa ba ku maraba?
Ba ma maraba saboda sanda ya zauna bai taimaki kowa ba, bai sanadiya an taimaki kowa ba. Siyasa Ja'en dan a taimaki mutane ake.
Anya a ce haka a duba watakila bukatun al'umma.
To na kalubalanci duk wanda zai zo ya faɗa ya ce wannan tsohon mai ba ma gwamna shawara a harkar media din, a harkar social media din ya taimaki wani, izo da mu da shi ne za mu saka kafar wando dubu ma da shi ba.
Wala Allah fa watakila da bai cancanta ba, jam'iyyar da ya koma fa ba za ma su bashi wancan takara.
To ai da ya koma takara taka kara akai ƙuri'a na gaya ma gadin ta 100 da wani abu Ja'en, ai gwara ma a gaya Yo me zai na mutum 100 me za su yi Ja'en?
Mutane 100 ana ganin dai da yawa.
Yanzu ma dawo wadda aka yi dawo aka yi a zo a kuma amfana da kai ba amfana da mutane ba. Ina so in gaya maka ba za mu yadda ba, za mu bari ba. Duk wanda ya tafi dawo da wanda yake cikin mu ya taimaki mutane sanda ake da gwamnati, da wanda yanzu i gudu yanzu dawo yake ganin zai wa mutane wayo, ba za mu yadda ba. Kifi na ganin ka mai jarko.
Abdullahi Mai Kana Zara kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma da yake ya dawo da mu jihar Kano, bari mu ɗauki kalaman Rabi Abdullahi ɗan Shayi, wanda ke martani kan wasu kalamai da tsohon SA Honorable Ali Baba a gama lafiya fage yi.
Maganganu da na ji Ali Baba a gama lafiya fage yana yi akan 'yan Kwankwasiya, musamman akan shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora ɗan kishin ƙasa uban talaka. Wai yanzu Ali Baba kai za ka kalli Kwankwasa da 'yan Kwankwasiya ka ce ba mu san muhimmancin addu'a ba, ba mu san muhimmancin malamai ba? To ai Ali Baba mantuwa kai, ina tabbatar ma ba a taɓa kama mutumin da ya ci amanar malamai, ya ha'inci malamai, ya yi wa malamai zagon ƙasa irin Ali Baba a gama lafiya fage ba. Domin shine mutum rana mai daraja, ranar Arfa, Ganduje ya wakilta ka cewar aje a kula da malaman nan masu addu'a da karatun Alkur'ani, a kai musu ɗan abin sadaka su je su siya silayya domin su gyara gidansu da sauran yan uwansu. Amma Ali Baba, dukkanin malaman nan da aka tara, kowanne abin da Ganduje ya bashi sai da ka raba shi gida 10, ka ɗau kaso ɗaya ka ba malami, kaso 9 kuma ka riƙe da kai da ɗanka. Wai amma Ali Baba kai za ka kalle mu mu yan Kwankwasiya ka dinga faɗa.
Mana maganganu. To wallahi azim, ni ina so in tabbatar maka, Ali Baba, ga mu nan ga kanan, domin ka tabbatar mu ba sa'anninka ba ne a siyasa. Idan zaka taba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in ka faɗi ɗaya za mu faɗa maka ɗari, domin idan ka shirya mu ma mun shirya, kuma duk wanda ya shirya zai ce da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kule. Cikin yardar Allah mu kuma za mu ce da shi cas cas, domin uba bai fi uba ba. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ubanmu ne, mun yadda mun gamsu, domin Kwankwaso jagora ne, kuma Kwankwason nan mutum ne mai magana ɗaya. Yau abun farin ciki, abun jin daɗi, cikin jagorancin nan irin na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da yake cikin adalci, yau gashi a ina tabbatar ma a wannan ranar muka yi kamun mari babban kifi, musamman wata jigo a cikin jam'iyyar APC yau ta dawo tsarin Kwankwasiya. Kaga mu wannan ma abun farin ciki ne a gurinmu, domin jagora Sanata Kwankwaso mun daɗe muna faɗar cewar Kwankwaso ko kaki ko kaso jagora ne. Yau gashi yan gwagwarmaya, yan kishin ƙasa wadda ta yadda da al'umma, Hajiya Halima Jika, yau gashi ta dawo cikin tsarin Kwankwasiya. To Hajiya Halima Jika, muna yi miki barka da zuwa, domin dama Kwankwasiya gidanki ne, gida kika dawo, kuma cikin yardar Allah za ki zo a ci gaba da gwagwarmaya da ke da mu da ke, za mu ɗora jihar Kano a layi, domin mun tabbatar cewa Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya 'yan kishin ƙasa ne. Kuma ke ma Hajiya Halima Jika, tun kina cikin waccan tafiyar ma ta jam'iyyar APC kishin ƙasa kike, mun yadda mun gamsu, kuma yanzu kin dawo inda za a ci gaba da taimakon al'umma.
Rabiu Abdullahi ɗan shayi kenan, hadimi ga Honorable Nura Husainin Kwankwasiya, wanda a kallo irin na Addawullahi Baba News na cewa har yanzu akwai 'yan amana a tsakar gidan jam'iyyar APC, musamman kallabi tsakanin rawuna Hajiya Lami Bawa Kansiliya.
A madadin Hajiya Lami Bawa Kansiliya, 'yar amana a gidan Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo, sabon ministan gidaje da tsara birane na tarayyar ƙasar Najeriya, tana yin godiya ga Allah, tana kuma godiya ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Ahmadu Tinubu a bisa yadda ya tsaya duba cancanta da jajircewa da gogewa ya ɗauko Alhaji Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo ya bashi minista a ma'aikatar gidaje da ƙawata birane a tarayyar Najeriya. Don haka a madadin Hajiya Lami Bawa Kansiliya ta ke yin godiya ga Allah, kuma abin da yake ƙara tabbatar da mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo, Hajiya Lami Bawa Kansiliya ka riƙe ta da gaske ba gaibu ba. Lokacin da aka ce an baka minista, haka ta yanka katansa, aka ci aka sha aka tada kai, duk saboda a yi liyafa don taya murnar cin Malam Ahmadu Tinubu da kuma ɗauko ka da ya baka wannan ministan. Wannan abin a gode wa Hajiya Lami Bawa Kansiliya ne, yar amana gidan Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo.
Bayan ƙasa ba, al'umma suna cikin masifa da yunwa da talauci da kakanika yi. Me za su je su ga shugaban ƙasa ga halin da mutane suke ciki?
To ai ana isar da saƙo, kuma ita kanta Hajiya Lami Bawa Kansiliya ina mai tabbatar maka har mummunan shinkafa fa take yin odar su.
Wata bawa?
Mu ba talakawa ba ne ba.
Kai talakan ta sa ka aiki dai, ta baka buhun shinkafa ta biya ka kenan.
Billahi allazi la ilaha Billahi allazi la ilaha illa Hajiya Lami Bawa Kansila, ina mai tabbatar maka yadda take raba kayan abinci niki niki.
Ba rantsuwa na ce kai mun ba. A ina ta raba? Wacan unguwa?
Gashi nan ka je rijiyar zaki ka Duk jihar Duk jihar Kano in ka zaga sai ka ga shinkafa Hajiya Lami Bawa Kansila da hoton Alhaji Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo.
Ka faɗi unguwar. Wani layi aka je aka raba? Ashe na siyasa ne kenan.
A to ai misali, to ai abin siyasa da ma sai ka zo kana nuna duniya a tabbatar da cewa kai kana yin taimako. Hajiya Lami Bawa Kansila yadda ta taimaki tsarin Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo, ba abin da mu ce mata sai Allah ya saka mata da alheri. Yadda ta tsaya ta riƙe amana, ba mulki babu komi a wajen Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo, amma Hajiya Lami Bawa Kansila haka take bisa salin alin, bata kisa ba. To yau ga rana ta
Shirin yanzu ta turo ku a tini, ita ma a sa ta a tsari.
Ai ita ta fi ƙarfin aitini, ita 'yar kasuwa ce da kuɗinta kawai, masoyiya ce kuma ta riƙe amana mai girma Injiniya Abdullahi Ai dole ne mu zo mu gawa mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Maman Gwarzo, domin shi dan halak ne, ya san halacci.
Idan ta fi ƙarfi, me sai an zo ana faɗa a rediyo?
Dan haka ka saka wa Hajiya Lami Bawa Kansila da alheri.
Ramuwa ake nema dai.
Ai ba magana damuwa, cancanta kawai ake bi.
Adda'ullahi Baba News kenan, guda cikin matasa a tsarin jam'iyyar APC. Ko da dai ɗan miji suya gora daga jam'iyyar NNPP ya shigo da faɗin kifi na ganin ka mai jar koma dangane da masu sukar tsarin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wa'annan wa'anda ba san kaddara ba san tawakkali ba. Allah ya zo ya ikon sa ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, balaraban gwamna, gwamnan gwamnoni, nasara a zaɓen da aka na 2023. Sannan sun zo suna so su ja da ikon Allah. To ina mai baku shawara, wannan ikon Allah da iba Injiniya Abba Kabir Yusuf shi kara zai ƙara tabbatar mai da shi a wannan kotun da kuke jiran tsammani.
Amma kotu aka ce wai mace ce da ciki.
Haba ja'in, duk abin da ake yi ka tsaya ka lissafa gani, kotu ba gidan wasa ba ne. Musa Ilyas da Brau, duk wannan abubuwan da kake faɗa al'umma, ka dinga sanin abin da aka faɗa al'umma, saboda baka ci mazaɓarka ba, baka ci local government ɗinka ba, a mazaɓa 12 ba mazaɓar da ka ci akwati guda biyar, sannan ka zo ka ce wai ka kai ƙara ko kuma kana jiran shari'a. Saboda haka tun wuri ku je ku nemi sana'a.
Mutum laifi ne dan ya ga bai gamsu da zaɓe ba, wataƙila ya tafi neman haƙƙinsa a kotu.
Haba ja'in, Gawunan da shi Abdullahi Umar Gandujan da shi mai tsiya.
Ko da tsiya tsiye ka gaya min wanda ce local government ɗinsa, ko kuma wanda ce mazaɓarsa, ko kuma wanda ce akwatinsa.
A anya ba an ga fa yadda lissafi ya so ya sauya.
Ja'in, duk ciki ba wanda ya ce mazaɓarsa ko ce local government ɗinsa. Wai ka zo ka ce ka kai ƙara, to wannan awon igiya ne. Saboda ka Injiniya Abba Kabiru su shi Allah ya bawa nasara, to da ikon Allah suke ja. Kuma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, malamin yan siyasa na duk duniya, duk wanda ya ja da shi to da Allah yake ja. Domin injiniya sanata
Ko ji da rikicin da ke ciki na cikin gida mana da aka ce Kwankwason ma an dakatar da shi.
Ja'in, wannan duk hasada ce ake yi. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ne masa yake, Bola Ahmed Tinubu, Atiku, Peter Obi, kowa ka kira dan Musa, saboda sun tsaya sun auna sun ga mutum ne mai hangen nesa, mai sanin daraja al'umma, wanda yake tausayin al'umma, wanda yake tausayin talakawa, wanda duk abubuwan da yake yi sun tabbatar dan talakawa yake yi. Mu kuma kafa mu kafa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma duk wani wanda yake tunanin wai Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai ja da shi, to ba da shi yake ja ba, da Allah yake ja. Domin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kafin Allah ne, Allah ne ya yarda da shi. Dukkan wani abubuwa da yake yi kisa Allah yake shiga lamuransa.
A gwamnatin Kano gaba ɗaya alƙawuran da kuka yi, wanne kuka fara cikawa?
Ja'in, nan fitin da muke yaƙin neman zaɓe muke ga al'umma duk wani guri da aka ce ba bisa ka'ida ba, Injiniya Abba Kabiru su tabbatar da cewa ba za mu ci ga bizira ido an sayar da masallacin Idi, ko an yanka asibiti an siye, ko kuma a je Haji Camp inda ake zuwa a yi sallah gari ya waye, a je a hau jirgi a gaida ma'aiki, ka zo ka ce wai ka ce ba za mu yi nan ba. Yanzu ka duba ruwa ya samu, yanzu ruwa ya fara zuwa mu domin ma san da ake ciki. Ka duba irin abubuwa da ake yi, ka je asibitin Asiya Bayero wanda aka ce don shafaffe da mai bincike za a kansa da shi da Musa Elias da Burau, saboda akwai zargin da muke, akwai office ɗinsa, akwai yanke yanke da aka a cikin office ɗinsa, inda ta bincike tabbata a kansa za mu ɗauko Musa Elias da Burau, za mu bincike shi akan abubuwan da ke faɗa al'umma. Saboda ja'in, akwai abubuwan da ke faruwa a lokacin da
Wai kafin a gurin aiki kuka zo ko bincike?
Ha ba ja'in, ana son tabbatar ma da cewa wannan igiyar da aka yi a Madobi Local Government ma, Musa Elias da Barau kana yin haka ne domin Yusuf Umar da Tukura idan ka tada wannan binciken. Saboda haka Yusuf Umar da Tukura, ka zo ka ci gaba da taimakon al'umma, ka ci gaba da kwakulo talakawa haƙƙin su.
Dan Miji Suya kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Madobi. Daga ƙaramar hukumar Bunkure kuwa, Tijjani Bala Ƙofar Yamma ne ke yaba wa wakilinsu na tarayya, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Babu wata mafita in dai mai hankali ya tunani ne ranar Bunkure Kibiya a siyasa dai idda ta nuna mai kishin laddi irinka, wadda a iya HOD ma da ka bayar ya kamata mu yi tallan ka har yau har gobe, domin yan gobe da jibi da shekare ne muna tare da kai dubu bisa dubu. Allah ya taya ka riko, Allah ya sa kuma har mu ma mu samu maliyan misali kamar yadda Allah ya sa aka tara mu a gidanka na Rano muka sha ta goma shi na alkhairi don mu ɗaure idanuwanmu. Allah ya ƙaro haske da kulawa, domin shine abu har iya zama na ma an ce mu ma ga maliyan mu a mun kura ranar Kibiya. Muna fatan alkhairi, Allah ya daɗa haskaka maka zuciyarka da hango abin da ya kamata. Kai ne mai wadda ka taimaki malamai daga tai empowerment ɗinka ba idda baya zuwa daga ƙasa har sama. Allah ya ba da daure yi da fatan Allah ya katange mutuncin mu tare da kai. Ka duba da ya gani yadda tsarin yake tafiya, musamman yadda ake wurgurgurgurgurgu. Mun gode, mun gode. Tallafi kayi na yara, kayi na manya, kayi na sarakai, kayi na dagatai, ba wanda baka kula a ƙasa. To Allah ya ambana har mu ma da aka tara mu shekaran jiya waccan aka samu wannan mafita. Allah ya karo dauriya da riƙon amana, kuma a kula ku ga san inda za ku katange mana mutanenmu wadda za ku san in kun ce e ɗin e ne, saboda haka ku ne za ku duka kula.
Ba wai ga Tijjani Bala ba, shi ma dai Abdul Jamiu Yankatsari daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu ya ce ya zama wajibi su yaba wa masu tallafa wa tsarin jam'iyyar NNPP irin su Honorable Garkuwan Kwankwasiya.
Garkuwan Kwankwasiya na karamar hukumar Dawakin Kudu, ka cika cikakken dan Kwankwasiya, domin hidimar da kake wa mai girma gwamna, hidimar da kake wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, hidimar da kake yi wa jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Dawakin Kudu, da yan Kumbotso da yan Warawa sun yarda cewa Dawakin Kudu ta samu wakili, domin suna tsallakowa suna zuwa ana yi musu taimako irin na jam'iyya, ana yi musu taimako irin na siyasa, ana yi musu taimako irin wadda za a ƙara wa mutum ruwa ya tabbata da cewar an ƙara masa ruwa, domin mutumin nan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a yanzu a halin da ake ciki ya tara al'umma, ya je ana zuwa ana addu'o'i. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala isa a yi shari'a lafiya a gama lafiya, Abba Kabir Yusuf ya samu nasara 100% a kotu. Dama mai nasarar ne wannan bawan Allah Garkuwan Kwankwasiya. Ka tabbata dan amana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, ka samu wakili nagari a karamar hukumar Dawakin Kudu. Da kana yin bacci da ido ɗaya, yanzu da ido biyu ya kamata kai bacci, mai girma gwamna.
Dukkanin abubuwan da ka lissafa a ciki babu inda aka ce an tallafa wa 'yan Dawakin Kudu da abu kaza ko kuma an kawo Dawakin Kudu ci gaba na kaza.
Mu za mu gaya maka abin da Garkuwan Kwankwasiya yake a karamar hukumar Dawakin Kudu. Mu za mu gaya maka abin da Garkuwan Kwankwasiya yake yi a karamar hukumar Dawakin Kudu. Mu ne ke din gani da ido abin da ake yi a karamar hukumar Dawakin Kudu ba za su lissafu ba.
Me da me ake yi misali?
Babu lokaci.
Dan kawo ko
Wanda ake yi, ka je mazaɓar Sarai ka tambaye su mai garkuwar Kwankwasiya ya kawo musu, ya kawo musu inji mai kafa huɗu wanda za a riƙa sallar salatin Annabi. Ya je mazaɓar Jido ya musu drainage, ya musu abubuwa na alkhairi. Yau a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu akwai mutanen da 'ya'yan talakawa ne waɗanda sun rasa yadda za su yi auren 'ya'ya. Yau garkuwar Kwankwasiya ya yi auren su. Saboda ka cancanta mu ɗauki dukiyarmu da hakkinmu da amanar mu ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a danka maka ka ci gaba da riƙewa, domin waɗannan mutanen irin su Nasiru Matage lalata ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da suka yi. Yayi ciyaman so biya ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, babu abin da ya amfana ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Amma wasu bayan Dawakin Kudun suna cewa tun da ake ma shugaban ƙaramar hukuma ba a taɓa yin kamar wannan ba wajen aikace aikace da kawo ci gaban misali.
Kai ka sanya ma aikace aikacen da yake, mu babu abin da muka sani a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Wannan mutumin garkuwar Kwankwasiya, in dai ka zama shugaban ƙaramar hukuma a Dawakin Kudu, dan girman Allah ka binciki ofis ɗin Nasiru Matage, ka duba ka gano shin aiki akai ko kuma aika aika akai.
Aiki zai zo ko kuma bincike zai zo?
Ya ba zai bincike ba? Haka ake yi, mutum zai zo ya yi duk abin da yi a ofis, abin da ya ga dama, kuma i kasance a ce an bar shi ya kama hanya ya tafi sakaka, ba zai yiwu ba. Garkuwan Kwankwasiya namiji ne, jajirtacce ne, a tsaye yake domin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu za ta yi ciyaman ɗin da ba ta taɓa irinsa a tarihin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba, da yardar Allah.
Kalaman Abdul Jami'an Katsari na zuwa ne daidai gabar da Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ke kira wajen yi wa jam'iyyarsu ta APC garan bawul ta hanyar ƙara riƙe mabiya jam'iyyar yankin.
Kira da ke lawan wanda yake a mazaɓar Dosan a matsayinka na foreign chairman, ina woman leader Hajiya Sabuwa da take a Dawakiji, ya kamata ku amsa da babban murya, ku tafi ku nemo Mujahid guda. Ina wannan ban Allah Nasiru Musa, ina Balaraba Salisu, ina ɗan gidan Shehu Batande Alai Samiru, wallahi ba za mu zuba ido ba. Ina Abdullahi Hassan wanda yake a Ƙofar Kudu, ina Sas wanda yake a Ƙofar Kudu a Masaka, dukkanin wa'anda mai gidan ruwa ya sama wa aiki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, wallahi tallahi sama da mutum 460 ba za mu zuba ido ba. Ba kwa taimakon wa'anda suke taimakon jam'iyyar APC, ba kwa taimakon al'umma. Irin wannan jallakujallan da kuke yi da wannan likimoniyar da kuke yi, ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ba zan zuba ido ba. Dole ne mu fito mu gaya muku gaskiya. Mai gidan ruwa ya taimake ku, ya zama muku dole ku fito ku taimaki al'umma. Ina Kabiru Ali Kabiru na Lalo, ina Sani Umar Falati, ina mai kanan gidan ruwa, ina Alhaji Bashir wanda yake a Daginawa, Bashir Lafiya Jari, ya kamata ku amsa da babban murya. Ina Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Itamo SA Makabarta, ku ne kuke taimakon 'ya'yan jam'iyya. Ku gaya wa mutum 464 wanda mai gidan ruwa ya sama wa aiki, ya kamata su fito su taimaki APC, su taimaki mai gidan ruwa, su taimaki Nasiru Matage, su taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC. Idan kuma ba haka ba, zanga-zangar limana ta tabbata akan waɗanda mai gidan ruwa ya sama wa aiki nan ba da daɗewa ba.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Mu ɗauki kalaman Abubakar Suleiman Addani wanda ya shigo da wani taza da tsifa dangane da batun jagorancin al'umma.
Wannan rauni ne a wurinmu 'yan siyasa. Saboda haka shi yasa nake so in yi kira ga ainihin shugabanninmu na siyasa sama da ƙasa su kalli ainihin abin da ake nufi da demokuraɗiyya. Idan har za ka yi demokuraɗiyya ba za ka kula ainihin wanda ya dangwala maka ƙuri'a ba, ka biya mishi buƙatarsa akan alkawarin da kawai kai da shi, to fa akwai matsala.
Wai ga misali wasu suna ganin kamar irin ƙasashen yamma ne suke kawo suka ta ƙarƙashin ƙasa, ma'ana suna angiza rikici a tsakanin su sojojin da shugabanni.
Wallahi abu babu wani ƙasashen duniya da suke ingiza wuta. Talaka ne yake addu'a. Talaka ko da bai ɗauki makami ba ko kuma ba zai fito ya yi zanga-zanga ba, yana yin addu'a.
Amma a ce talaka duba da wala Allah ko da sojan ne ya karɓa bai zama lena da wasu alfanu ba.
A'a, ai shi soja in ya karɓi ƙasa dama automatically shi mai gyara ta ne. Saboda haka babu wani alkawari tsakanin shi da shi da talaka.
Wai ai ga misali ana ganin kamar demokuraɗiyya za ta fi tunda za ka iya cewa za a yi ma kaza, a ce za a yi ma, kuma wala Allah in ba a yi ma ba kana da damar da za ka shiga ko da gidan rediyo ne kai suka cewar ba a yi ma ba. A can kuma babu wannan damar.
Me amfanin suka da zaka je ka faɗa ba a yi kaza ba, an yi kaza ba, a yi kaza ba za ta rana ba? Me amfanin demokuraɗiyyar din da za a yi kwamitoci a ce an yi bincike ba zai yi rana ba? Me amfanin demokuraɗiyyar da ba za ta tsaye da shari'a ba? Me amfanin demokuraɗiyyar da ba za ka dangwala wanda kake so ya ci zaɓe ba a bashi a ce ya ci? Me amfanin duk waɗannan demokuraɗiyya din a wurin talaka? Saboda haka idan har demokuraɗiyya an ka ɗauko tarihi ko mu nan a Najeriya lokacin da aka yi juyin mulkin demokuraɗiyya a zamanin Shagari, irin waɗannan abubuwan ne suka sa aka yi juyin mulki. Yan siyasa suka zo duk alkawarin da suka yi suka kasa, abinci yayi tsada, komai yayi tsada, talaka ba zai iya motsa nan da nan yayi rayuwa ba. To ina demokuraɗiyya? Mutanen da ka zaɓa yan gidanku ma.
Maƙotanka waɗanda kuke cin tuwo ƙwarya ɗaya da kai da su zo su fi ƙarfinka. Ko shi yake sa soja yake shigowa.
A gefe guda an jiyo rundunar sojoji tana cewar duk wanda ba zai yi wa shugaban da aka zaɓa a mulkin demokuraɗiyya biyayya ba, to gwara ya ajiye kakin nasa ya ritaya ya ƙara gaba. Shin baka ganin kamar wal'alla akwai ragowar demokuraɗiyyar har yanzu a nan Najeriya musamman?
A'a, wannan abin da soja suka faɗa gaskiya ne, haka ya kamata su faɗa. Amma kuma shi wanda aka ce a wa biyayyar, shi kuma yana wa tsarin mulkin demokuraɗiyya biyayya.
Abubakar Suleiman Addani kenan, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.